Ofishin mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Funtuwa ya yi taron sada zumunci da zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na mazaɓun shiyar 117 a ranar Juma'a 3 ga watan 9 shekara ta 2021 ne ofishin na mataimakin shugaban jam'iyyar ta APC ya ƙaddamar da taron. Manufar taron domin a gana da su a san juna, don mafi akasarin su sababbi ne. Yayin taron, Alhaji Bala Abubakar Musa ya bayyana ma sababbin shugabannin jam'iyyar mazaɓun yadda jam'iyyar APC take a shiyar Funtuwa, inda ya ce dunkule take tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ya ƙara da cewa haka suke buƙatar ta ci gaba.
Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda aka samu wannan haɗin kai. Muna wata kuma yanzu walimar da zamu yi ita ce zamu yi ta a cikin zone ɗinmu bayan an gama zaɓe na gobe. Yanzu ba tare da jan lokaci mai tsawo ba, wannan shine makasudin taro na mu gane juna, mu san juna, mu juna tambihi kan abubuwan da ya wajaba kansu. Sannan kuma mu miƙa godiyarmu musamman ta mai girma Wamban Faskari, Alhaji Hamza Sule, wanda dattijo ne mu gare mu, abokinmu ne, kuma ɗaya daga cikin wanda ke ɗaukar ɗawainiyar irin wannan hidima, ba don komi ba saboda aiwatar da abin da gwamna ke so. Mun ga idan muka ce a tunda kowane ya taho daga sabo, kuma al'adar siyasa in ka taho sai an samu kuɗin mai, an samu kuɗin mota, sai an kaza. Kuma yanzu da 'yan takarkarin nan ke akwai, ba wanda bai iya bamu. Amma dai mu dunkule zone ɗin, mu gane mu magana ɗaya muke. Shi kwamishina ne na mai girma gwamna, duk abin da zai gwamna ya rage ma aiki, ya ce duk ya ɗauki ɗawainiyar irin wannan hidimomi a na Karaduwa zone a dan a hidda mai girma gwamna wannan hidima. Kuma ba mu wannan taro ba sai da muka gaya mai girma gwamna ga abin da za mu yi, ga kuma yadda za mu ce, kuma ya mana fatan alheri, ya ce yana tare da mu. A walima mu ma ta gaba wadda za mu yi bayan an gama wannan, in Allah da mai girma gwamna zai ziyarce mu, da shi za mu yi walimar bayan mun gama wannan congress na ƙananan hukumomi. Ina sake maimaitawa, duk wanda ya tashi daga nan, Allah ne ya baka mukami, duka aje wani ne sanadi, a an san akwai sanadi, amma dai Allah ya baka. Yau kuma ka ɗauka cewa wannan mukamin ka yi anshe shi da kyakkyawan niyyar na kawo sauyuka na sauƙi. Saboda haka don Allah kada ka ɗauka cewa wani ya ce to ko bai san da Allah ya yi ka aiki kenan gaba da wanda ya to da za ka yi ma kai ma in baka yi biyayya ba cewa ka yadda Allah ya baka, ka ce sai na kuntata mu wani, wallahi kai Allah zai bari ya zama majidali. Amma in ka kyautata niyyarka ga cewa ne Allah ya bani, kuma ga dalilan da ya sanya Allah ya ban, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi a shugabancinka, kuma za ka yi lahiya ka gama lahiya.
Daga ƙarshe, Alhaji Bala Abubakar Musa ya kira ga shugabannin jam'iyyar da su ci gaba da addu'a kan jarabawar da gwamnatin APC ta samu kanta a ciki na matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan.
Kaga akwai babban buƙata na yadda za mu haɗu a yi ta'addu'o'i, tunda abin nan ya wuce da yadda kake tunani, amma dai mun tabbatar babu abin da addu'a ba ta kaudawa. To in ba ana haɗuwa ba ana gaya mutane wannan addu'a ita ya kamata, ba wai jihar Katsina ba ne balle ka ce a ai jihar Katsina APC ke mulki, ga nan tsaro. Sokoto ke mulki? Niger ke yi? Kaga ba jam'iyyar APC bace, ba PDP. A wani bala'i ne da Allah ya jarabce mu da shi, muna fata Allah ya yi mu. So batun mutum ya zauna teburin mai shayi ya ce a jihohin nan in ka hada ba APC ba PDP ba Kirista, tun da Fulato na can na yi ba kaza. Wani ibtila'i ne na Ubangiji, amma mun tabbata tun da kaga abin yayi girma da yawa haka, in Allah da Allah na gab da ya kawo ƙarshen shi. To in muka haɗu irin wannan wuri, za mu tuna wa kanmu, mu tuna ma kanmu, mu tuna ma 'yan uwanmu cewa ga abin da muke ciki, ko muna roƙo a ci gaba da addu'a na Allah ya janye mana wannan abin. In ya janye mana, sanan ne ma siyasa ke yiwa. Wa za ka mulka duk garuruwa in an tashi? Babu inda za ka yi mulkin. Saboda haka na haƙƙinmu ne mu sabbin shugabanni mu sanya wannan a zuciyarmu na cewa babban aikinmu da muka shigo daidai wannan lokaci shine neman addu'a daga bakuna masu albarka na Allah ya yaye ma Najeriya irin wannan bala'i da muke ciki. Na uku, mu a Funtuwa zone wadda ni nake ma shugabanci shekarar nan kusan 8 da ta wuce, abinda muke yi, ko da ka fito daga gida-gida a ƙaramin hukumarka, amma mu in muka zo zone haɗuwa muke mu da murya guda. Musamman mu da Allah ya albarkata da wannan gwamnan ya hito daga gare mu, kuma ya iya kayin shi, yana ba da shugabancin da kowane shi ya an yarda da cewa dattijo ne, yana iya kayin shi bakin gwargwado. To kaga mu ke da kusan kaso mai yawa Na mu ƙara haɗa kai mu ga me Allah zai mana daga nan kuma zuwa gaba, saboda yanzu jihar Katsina da shiyoyin nan guda uku sun yadda 'yan Karaduwa dattawa ne, saboda abin da Aminu Bello Masari ke yi na shugabanci. To kaga in ba mu haɗa kan ba, muka ƙara bashi addu'a, muka ƙara mai watan alheri, tunda abubuwa na kyau daga Karaduwa, inda ya samu matsala duk wani ɗan Karaduwa ba zai toye kuri ba. Amma wannan dattijan takar da ya gwada ta gwada mu cewa gobe ma in mun roƙi a bamu wani gwamna, in Allah da za a sake bamu. Amma inda bai samu nasara ba, kai ɗan Karaduwa sai dai ka ɓoye, tunda an daɗe muna neman gwamnan, Allah bai bamu ba, sai wannan karo ya bamu a cikin wannan demokradiyya. To kuma da ya zo bai tsaya cewa bari in kyautata ma 'yan Karaduwa ba saboda su ne, a'a, sai ya yi ma ko ina irin abin nan da wura zuwan suna alfahari da shi, Katsina zuwan suna alfahari da shi, balle mu da muka haiwai. To kaga kuma da kuka zo sabbi yanzu, shine muke zan magana muku ga inda muka tsaya. Mu tsayuwanmu, in kana da bambance-bambance a Ƙahur ko a Sabuwa, a'a, magana Karaduwa in aka zo mu dunkule muke so muke mu tai murya guda. Ko da ma mi zai wari in ga magana takarar gwamnati, mu ma mu tai da murya guda. In Allah da in muka yi wannan, za mu samu kyakkyawan nasara, kuma duk wanda Allah ya ba gwamnan zai san cewa shi ya Karaduwa ta yi wani abu na kwari, mun ba da ƙuri'unmu masu yawa guri guda yadda ba za mu wulakanta ba. Amma muddin baka bari aka tsantsanka ƙuri'u wai don tunanin wannan gida gidan da ake yi, to gaskiya ba mu yi maka adalci ba. To kuma wannan abubuwa na siyasa dole ana taruwa ana ƙara ma juna ilimi, sannan za ka fahimci batun gida-gida da ake kila kan ɗan majalisar jiha ne a garinku ko kan ɗan majalisar tarayya. Amma mu a shi ya Karaduwa so muke mu da murya guda. Sako na gaba shine ku sani, ku sabbin shugabanni da Allah ya ba yanzu da kuma wanda za a zaɓa gobe a ƙananan hukumomi, babban abin da ya gada daga gare mu shine rishin cin mutuncin zaɓaɓɓu. Ko me aka yi muna daurewa mu shiga cikin ɗaki mu kulle mu gaya masu kurakuransu, tunda kowa ya malaɗi barin mai shi ne. Amma mu shiga gidajen rediyo, mu shiga kaza mu yi wannan, mu shi ya Karaduwa ba mu yadda da wannan ba. A'a, mun yadda ɗan adam ne wanda ka zaɓa yana iya kuskure, yana iya daidai, amma mu riƙa daurewa muna shiga ɗakuna mu kulle tare da su mu gaya masu gaskiya. Ko da kai wacce an baka iya kira ɗan majalisa ka, ni Bala Abubakar da Allah ya hore muna iya kira, tunda yanzu duk gasu gabana. Duk wanda ke da yan matsala za a gan shi, za a tattauna. To menene na ka shiga gidan rediyo ko ka shiga teburin mai shayi ka zo ka zage? Saboda haka nan wannan abun shi ma za ku gadai ko da bayan ba mu a wannan zage-zage, saboda mun ga nasarai. Ka bari gobe daɗin zuwa ke gare ta. In ka gaya ma mutum bai ji ba, wallahi yau saura kwana kaɗan, amma dai gyara kayan ka bai zama sauke mu raba. Kai shugaban jam'iyya, a ce kai ke shugabanci kuma kai ne jagoran teburin mai shayi, ka zagi APC ko kai dan majalisa kaza, jam'iyyar APC ta shiyar Karaduwa ba ta yadda da wannan ba, kuma ba za ta bari ba. So muna ba ku tabbaci mu kan mu haɗe yake, kuma muna son mu bar wannan kan a haɗe. Bayan an yi wannan zaɓuɓɓuka, waɗanda za su gaje mu su ma su gaji irin wannan haɗin kan. Na ƙarshe, tarurrukan da ke akwai da wanda muka kira yanzu, na gaya muku kusan watan alheri ne. Muna fata idan gobe an gama na ƙananan hukumomi, za mu kirawo walima da su shugabannin ƙananan hukumomin da Allah ya ba da ku, mu ƙara yin walima ta gode ma Ubangiji da kuma ƙarin neman addu'a ta wannan ibtila'i da ya same mu, Allah ya janye mu shi, ya musanya mu shi da alheri. Saboda haka nan wannan hwarawa muka yi, hwarawa kuma ta gode ma Allah ce, saboda idan Allah ce idan na ba gode mani sai in ƙara ma, amma idan na baya ka butulce, to bai ma ce kaza ba, sai ce azaba shi mai raɗaɗi ce. Kaga bai ma ce a'a, kawai gaya ma idan na ba gode mani zan ƙara ma, amma idan na ba ka butulce, to sai ya ƙyale ka, zai ce azaba ta manuha da malamai ke ta kaga ciki kai. Saboda haka nan Allah mun gode ma, ka ni'imta mu, ka ba mu wata camomi, ga su muna kallo, ko muna fata za su yi amfani da abin da suka gada na irin zamantakewar da muka yi a Funtuwa Zone. Waɗansu 'yan majalisar da ke nan da Eros ɗin ai ba raba su ba ne. Saboda haka nan kaka ɗauka a APC ce in tana da rai, in Allah da kai kana da ran. Dan dai PDP a jihar Katsina har yanzu ban ga ta inda za ta walodo ba. Babu duk wannan rimina da ake, ni ban ga ta hanya ma ba, ban ga ta inda dalili ba ko wani sanadi da za a ce PDP ta dawo. Ni dai ban gani ba.
Shi ma nashi jawabin, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa Dugaji Ya jawo hankalin shugabannin jam'iyyar akan su guji ɗaukar duk wani ɗan takara. Sanin kowa ne jam'iyyar APC a shiyar Funtuwa abu da take tafiya a kan shi, wato umarnin gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari.
Tarihin siyasar jihar Katsina ko kafa wannan gwamnati ta jihar Katsina ya ta'allaka a yankin Karaduwa ne. Mu kuma ƙasar Karaduwa, duk abin da ake uwa ɗaya uba ɗaya muke. A nan a gajeren sanarwa kawai kun ga zaɓaɓɓun 'yan majalisar mu da muke alfahari da su suka ci zaɓuɓɓuka a ƙarƙashin wannan jam'iyya mai albarka. Yau ana faɗin wannan taro, kun gansu a wannan waje. Kuma yau da mun ce members ɗinmu na House of Rep da sauran masu mukamanmu na wannan gida da wannan group ɗin, za ka ga kowa ya zo. Abin da ke da matuƙan mahimmanci, cikakken goyon bayan da ake ba gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Aminu Bello Masari. Hankalin shi kullum yana kwanciya daga yankin da ya hito, da siyasar yankin bata dare ba, bata balle ba, bata sauƙi shalda akan abin da ake ba, ƙarƙashin jagorancin dattijo Distinguished Senator Abu Ibrahim. Wannan jagorancin a kan shi muka sani, a kan shi muke tafiya, a kan shi kuma muka tsaya. So yau Allah cikin ikon shi da rahamar shi, shekara 8 shugabannin jam'iyya suna wakilci a waje guda. Lokaci ya yi, wa'adi ya yi, an canza shugabannin jam'iyya. Mafi yawancinku mun san irin ƙoƙarin da aka yi na cewa a yi swapping, abinda doka ta ce kashi 70% shugabannin nan su dawo, kashi 30 a kawo sabbi. Mafi yawancin ƙananan hukumomin da muke da su a Karaduwa, haka aka je aka yi wannan swapping, aka yi shi lafiya, aka tashi lafiya. Ba ka da inda muka samu ƙalubale na siyasa a ƙasar Karaduwa. Me ya kawo wannan? Kaga haɗin kai da ba da cikakken goyon baya, ɗan majalisa ya ba da wakilcin shi, Reps ya ba da wakilcin shi, sanata ya ba da wakilcin shi, masu mukamai su ba da wakilcin su, sauran shugabannin jam'iyya su ba da wakilcin su. Ita ta sa yau Karaduwa structure da muke da ita tana nan guri guda, tana nan a haɗe. Kuma da yadda Allah, duk zaɓuɓɓukan da za mu tunkara, ƙuri'ar Karaduwa tana nan haɗe guri guda, guri guda za mu tahi.
A nashi jawabin, mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Faskari, Honorable Shehu Dalhatu Tafoki, ya jaddada ma shugaban jam'iyyar muhimmancin haɗin kai, domin sai da haɗin kai ne ake samun nasara. Taron da aka gudanar a unguwar Sardauna Estate da ke cikin garin Katsina ya samu halartar wasu daga cikin 'yan majalisar jiha da suka fito daga yankin na Funtuwa, cikin su har da mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina. Sai dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Danja, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai. Sauran sun haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa, Honorable Ibrahim Danjuma Macika, da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Malumfashi, Honorable Aminu Ibrahim Malumfashi, da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Musa, Honorable Lawal H. Yaro. Sai tsofaffin kantomomin riƙon ƙananan hukumomi da suka fito daga shiyar da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC.